أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afaman kana ala bayyinatin min rabbih, shi yanzu wanda ya kasance akan hujja daga wurin ubangijinsa, duk abin da zai faɗa ya ce wannan abu kaza haram ne, yana da hujja Qur'ani ko hadisi. Duk abin da zai ce halal ne, yana da hujja Qur'ani ko hadisi, maganganunsa da ayyukansa. Yanzu wanda ya kasance akan hujja min rabbihi daga wurin ubangijinsa, kaman zuyyina lahu su'u amalihi, zai zama daidai kamar daidai da wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa. Shedan ne ya ƙawata masa mummunan aiki, gani yake daidai ne. Wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi soye-soyen zukatansu, ma'ana za su zama daidai? Ba zai zama daidai ba. Afa man ya'lamu kamar la ya'lamu, wanda ya sani ai ba daidai da wanda bai sani ba. Afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa ama, wanda yake da tabbas Qur'anin nan saukakke ne daga wajen Allah, dan haka ya karanta ya fahimta yake aiki da shi. Hadisai na manzon Allah wahayi ne, dan haka ya karanta ya fahimta yake aiki da su. Zai daidai da wanda yake a'a ma gaba ɗaya ya makance musu, bai koyi Qur'anin ba, bai koyi hadisin ba, matsayin su zai zama ɗaya? Ba zai taɓa zama ɗaya ba. Abin da yake nufi kenan. Lafazin man yana nuna taro mai yawa ko mutum ɗaya. Da haka da ya zo ce afaman kana, sai ya kasance lamirin ya koma zuwa ga mufrad. An gane ko? Ala bayyinatin min rabbihi shi ma mufrad, kaman zuyyina shi ma mufrad, lahu suwa amalihi, amma da aka zo wata ba'u sai zama jam'i. Saboda idan lamiri ya koma mufrad, wannan nazaran lil lafz kenan, tunda lafazin mufradi ne sai lamiri ya koma a matsayin mufrad. Amma idan lamiri ya koma wata ba'u jam'i, to wannan nazaran lil ma'ana kenan, li'anna ma'ana man aljam. Dan haka kowanne sai ya kasance ana yin sa a cikin Qur'ani. Akwai wannan da yawa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Wa minan nasi man, kaga man ce aka kawo, sai aka ce yaqulu, saboda duba da lafazin man din mufrad ne, yaqulu ko mufrad ne. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma sai aka ce wa ma hum bimu'minina, a madadin a ce wa ma huwa bimu'minin kamar yadda aka ce yaqulu. An gane ko? Domin lamiri ko dai ya koma zuwa ga lafazin tsantsa, ko kuma lamiri ya koma zuwa ga mai ma'anar lafazin. Fa iza ada ala lafzi, kaga sai ya ada ilaihi mufradan, wa iza ada ala ma'ana ada alaihi majmu'an. To shine kuke ganin wannan yana samun bambanci. Wattaba'u ahwa'ahum, wato sai suka bi soyayyen zukatansu.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Ubangiji ya ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalin aljanna. Masal a nan ana nufin was sifatul janna, Sifar ita aljanna allati wa'ida almuttaqun, wadda aka yi alkawalinta ga masu takawa, ga yadda siffar ta take. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, a cikinta akwai anharun korama, wato gulabe ko koramu, min ma'in na ruwa, ghairi asin wanda bai canja ba, a ghairi mutaghayyir. Akan ce asana a larabci, ya asinu fi'ili mudari'i asanan ko usunan, ko a ce asana ya asunu, ko a ce asina ya asanu, wato yana shiga babin daraba yadribu, yana shiga babin ainihin nasara yansuru, yana shiga babin fariha yafrahu. Wannan kalmar ta asana min ma'in ghairi asin, akan ce alma'ul asin game da ruwan da wato shaƙensa ya canja, idan ka ji shi shaƙensa ƙanshinsa ya canja, ko da kuwa ɗanɗanansa bai canja ba, ko da kuwa launinsa bai canja ba. Wani lokaci akan ce asin ya kasance shaƙen ya canja, ɗanɗanon ya canja, kuma launin ma ya canja. To wannan ruwan na cikin aljanna, gulabe na cikin aljanna, ƙorama ce min ma'in ghairi asin, ruwa wanda bai canja ba. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, kuma ƙorama ta madara wanda yake ɗanɗanon bai canja ba. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da kuma waɗansu ƙoramu ɗin waɗanda suke na giya lazzatin daddada lisharibin ga masu sha, wanda yake la fiha ghawlun wala hum anha yunzafun, irin wanda idan an sha ba za a yi maye ba, ba za a yi surutai ba, la yusaddauna anha wala yunzafun. Duk irin wannan ita ce giya ta gidan aljanna, wadda ba buguwa ake ba, ba tambele ake ba, ballantana maganan zage-zage ta so. An gane ku? Wa anharun min asalin musaffa, da kuma waɗansu ƙoramu min asalin, wato na abin da ya shafi zuma, musaffa, tatacciyar zuma. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, manzo Allah ce inna fil jannati bahral ma'i wa bahral asali wa bahral labani. Yace a cikin aljanna akwai teku guda, kaga nan an ce nahar, irin korama mai gudu, a can ko an ce bahar, kowa ya san meye bahar, teku kenan. Teku ne guda na ruwa da daɗa, teku guda na zuma, teku guda na madara, wa bahral khamri, da wani teku guda na giya wadda ba a buguwa idan an sha. Sai manzon Allah ya ƙara bayani, summa tushaqqaqul anharu ba'du. To daga lokacin kuma duk kuma tekun komai ake so kuma za a samu. Wannan ne shugabannin tekunan su ne waɗannan, na ruwa da na madara da na giya wadda ba a buguwa da kuma na mai da na zuma. Daga nan summa tushaqqaqul anharu ba'du, kuma ko me kuke so na dangin sha kuma akwai tekunsa. Zoɓa rodo irin na can ma akwai tekunsa. Kaga wannan hadisin ya ƙara bayani, inda ka tsaya kan ayar baka hada da hadisai ba, da ba za ka samu bayanin summa tushaqqaqul anharu ba'du. Bayani ne daga bakin mai bayani wanda aka turo dan yayi bayani, aka ce da shi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An saukar da littafin dan shi yayi bayani, in ba haka ba wanda zai fahimci Qur'anin sai ta hanyar sa sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar maganar sa, ta hanyar aikin sa. Walahum fiha min kulli samarat, a cikin aljanna suna da dukkan dangin waɗansu kayan ƴaƴan itace. Wa magfiratun min rabbihim, abin da fi komai daɗi, ga gafara ta musamman daga wurin Ubangiji, ga kuma a wani wurin ridwanun min Allah, ga yarda daga wajen Ubangiji, wanda ita wannan yardan akbaru, wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawz al-azim. Kenan can cikin suratul Tauba ko wajen wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbaru. Mubtada wal khabar ne, ridwanun shine mubtada, akbar khabar din sa kenan. Ma'ana yarda da za a samu ta Allah ta fi aljannan ma daɗi. Allah ya ce da yan aljanna na yarda da ku, daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. To faɗin hakan ya fi shiga aljannan ma daɗi. Shi yasa Allah ce wa ridwanu min Allah akbar, kuma yake zalika huwal fawzul azim. To yanzu wanda suke cikin irin wannan lagwada, suke cikin wannan jin daɗi, ga gafara ta musamman daga wajen ubangijinsu, wanda yake cikin irin wannan sakamako, kaman huwa khalidun fin nar, zai daidai a ce shi da wanda zai dawoma cikin wuta? Ba za su yi daidai ba. Wasu kuma an hamiman, kuma su yan wutan suku za a rinka shayar da su ma'an hamiman, ruwa tafasasshe, faqat sa'a am'a'ahu, wannan ruwan da sun kurba duk sai yanke kayan cikin su gaba ɗaya, ya narkar da su gaba ɗaya. Faqat sa'a am'a'ahu. Yanzu wanda yake cikin wannan da wanda yake cikin wancan sakamakon na farko za su yi daidai? Ba za su yi ba. Wa minhum man yastami'u ilayka, daga cikin su munafukai Akwai wanda yake sauraron ka lokacin da kake karantar da Qur'ani, hatta idza kharaju min indika, har ya zuwa lokacin da za su fito daga wurinka, qalu lil ladzina utul ilma, sai su ce da masu ilimi. Wai su waye masu ilimi? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai ne kenan. Qalu, su munafikai sai su ce lil ladzina utul ilma, game da waɗanda aka baima ilimi, ma za qala anifa, shin menene ya faɗa a ɗazu? Wai me manzon Allah ya faɗa ne? Ko kuke tare da shi, wai me ya ce ne ɗazu? Mun ji an ce kaza da kaza, wai me ya ce ne ma? Ma za qala anifa. To wannan magana tana ɗaukar ma'ana guda biyu. In ma dai da gaske ne sun manta abin da annabin ya faɗa, ba abin da ke sa ka manta da abu sai in baka bashi muhimmanci ba. In ba haka ba, khatamun nabiyina wa imamul mursalin na magana akan ka har ka fito kuma ka ce ka manta me ya faɗa. Yanzu ko kiran ka aka gidan gwamnati ko gana da gwamnati sai ka fito ka ce me ya faɗa ɗazu? Dan Allah fa, ai baka ba abin muhimmanci ba, ko baka yi kirki ba. Dukkan wani wanda yake shugaban ka ya kira ka kuma a ce wai ɗazu me ya faɗa, to ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai ya zanto ba su fahimta din ba kenan. To wannan na nuna ci bayan kwakwalwar su kenan, cewa ashe dai imani shine ke haskaka zuciya sai ta rinka haddace ababai na alheri, kamar yadda rashin imani sai ya kida humantar da mutum ya zama dolo. Ko kuma ya zanto ma'ana ta biyu, ma za kala anifa, ba wai sun manta ba ne, sun san me ya faɗa amma izgili suke. Wai me ya faɗa? Ba ya ce ai sarka ba, wai me ya faɗa ne wai ɗazu? Dan an umarci abin da ba sa so kenan. An ce a je jihadi ba sa so, an ce a fitar da zakka ba sa so, an ce a yi ihsani ba sa so, an duk wani abu da aka ce a yi ba sa so, sai su rinka cewa wai ma za kala anifa, wai ɗazu me ya faɗa? Dan izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim, irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya toke zukatansu ya sanya rufi a kai, wattaba'u ahwa'ahum, kuma su ne waɗanda suke bin soye-soyen zukata, ba sa yin aiki da wahayi sai abin da zuciya ke so.